To insha Allah za mu ga yau an ɗora mana akan kwashin kusan na bakwai kenan. Jiya an yi tambayoyi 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 kusan guda shida kan wa yake kaza, wa yake kaza. Tun farkon da ya ce Allahu khairun amma yushrikuna. To amma yushrikuna ɗin tun daga ma yushrikuna na ɗaya an yi tambayoyi jiya guda shida, yau ga ta bakwai za mu tashi a kai. Ɗorawa kan na jiya cewa Allah yana ƙara tambaya dangane da abin da ya shafi bayi masu juhudi akan kaɗaitakar Allah ko kuma cancantuwar a ce shi kaɗai ya kamata a bautawa. Yake kawo wasu abubuwa da suke tabbatar da cewa wanda yake wannan shine ya kamata a ce ya zama makaɗaici a bauta, makaɗaici a biyayya ga duk komai da komai. Sai ya ƙara cewa amman yabda'ul khalqa, ko kuma ka tambaye su wane ne ya ƙagi halitta bi ijadihi, ta hanyar samar da ita. Waye ya samar da halitta kafin mutane wanda Allah ya yi? Akwai wani Allah da ya taɓa wasu mutane? Haka za a ce a kafin wannan duniyar an taɓa jin labarin wani Allah ya yi wata duniya da wannan Allah ya zo sai ya baje ta, sai ya filin ya sake sabuwa? Kaga babu. To sannan tun da bawan da ya farar da ita kuma summa yu'iduhu, nan kun akwai waye ya farar da halitta ya yi ta ba ta, bayan ya yi ta ya ƙarar da ita, summa yu'iduha, sannan kuma ya kuma dawo da ita. Shine abin da ake tambaya. Amma sai aka tsaya mana iya duniya, waye ya fara yin mutum? Mutum me yake faruwa a ƙarshen rayuwarsa? Ya mutu. In ya mutu kuma wane ne zai dawo da shi? Allah. To akwai wani bayan wannan Allah da ya turo Muhammadu mai wannan magana wanda yake irin wannan aikin shi ma? Shine abin da ake tambaya akai. A ilahumma Allah. To yanzu tunda haka ne, a samu wani abin bauta tare da wannan Allah mai irin wannan muƙami, mai irin wannan girman kujera? A gani ko? Sai ya kuma tambaya ta takwas, ya ce abin nan, wa man yarzuqukum minas sama'i bil matari, wa yake azurta ku daga sama da madarar ruwa, wal ardi, da ya ƙasa kuma bin nabati, ya azurta ku da tsirrai ga sunan kala kala. Sama maɗar ya sauko, ƙasa tsirrai su fito ba kala ɗaya ba, wanda suke fassara mana shi ma wannan ruwan, shi yasa ba a ce ma ba, aka ce matsar. Kaga madararsa kamar yadda muka daɗe muna faɗa, inda muka zo matsar muna faɗa, habbatin cewa ƙila ma daga nan a Hausance ake cewa madarar man fetur, madarar turare, madarar kaza kaza, wanda da an akwai yadda za a yi masa a samar da abubuwa kala kala daga shi. To kaga madarar man fetur ana fitar da abubuwa kala kala daga ita. To shine yake cewa wa yake sauka muku da madarar ruwa daga sama, kuma wal ardi bin nabat, ƙasa ƙasa kuma ya tsiro muku da tsirrai kala kala, yayi lemo, yayi gwanda, yayi abarba, yayi ayaba, ga goba, ga mangwaro, ga kwakwa, ga tumatiri, ga tattasai, ga barkono, ga attaruhu, ga yalo, ga gani, ga yalon bello, ka gani, ga gauta, ga gautan iya gadin, ga duk ruwa ɗaya ne yake shayar da su, kalolinsu ya bambanta. Wanda wannan yake gwada mana cewa lallai matsar matsar ne, kowanne ruwan da yake karɓa ya bambanta da na wani. Wanda zai yi ja ruwansa daban, wanda zai baƙi in ya nuna ruwansa daban, wanda zai ruwan karmami in ya nuna ruwansa daban, wanda zai zaƙi ruwansa daban, wanda zai tsami ruwansa daban, wanda zai ɗaci ruwan gashi gashi gashi, duk daga Allah Maɗaukakin sarki wannan maɗar yake sauka, sai ya raba shi ƙarƙashin ƙasa, kowace tsiro ita ma ta sha daidai da ita, ita ma a tsiro da ita kuma ta rayu ala ƙadaminta. Ka gani ko? Wane ne yake yin wannan? Shi ma kwashin ne na abin da ya shafi a takwas. Ka gani ko? Sai ya ce har wala yau abin da ya shafi wannan kenan, samar da ruwa da tsiro da tsirrai daga ƙasa kala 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 kala. Wane ne yake muku wannan? In ji Allah Maɗaukakin sarki. To kaga ita ma amsa tana bakin kowa, zai ce maka Allah ne yake yi. To sai ya ƙara cewa a ilahun ma Allah. To tunda haka ne kuwa, ya kamata a samu wani abun yi wa biyayya, abun yi wa bauta tare da wannan Allah da yake wannan hidima. Ai ya kamata a yi alkunya a gani ko, tunda ba wanda ya taya shi halitta. A gani abu man ya kalbu kamar la ya khaliq, a haɗa wanda ya halitta ya yi daidai da wanda bai yi halitta ba? Ina, ka gani ko? To saboda haka Allah yake wannan tambaya, ya ce ya fa'ala zalika kullaha, qul Yake cewa akwai wanda yake aikata wannan, wani Allah tare da wannan? Kula yake cewa hatu burhanakum, in akwai din, kuna jin akwai, kuma mu hujja, ku zo da dalilai. Ai itu bara burhanakum, ku kawo mana wani dalili, ai hujjatukum ala sharikin lillahi fi dalika, wanda yake wannan bayan Allah, to ku ba mu hujja magana shi wannan waye, ta wace saman yake nasa ruwan, ta wace ƙasa yake tsiro da nasa tsirran, ha gani ko? To shine to sai ke cewa in kuntum sadiqina, in har da gaske kun yarda kuma bisa gaskiya kuke abin da kuke da yaƙini kuke, to ku ba mu dalili kamar yadda muka ba ku dalili da hujjojinmu bisa yaƙinin mu da kuma kasantuwar mu masu gaskiyar cewa ga wanda ya cancanta a bauta masa domin shi ne yake wannan abubuwa. Fi kauni sharikin lillah, a batun cewa Allah yana da abokin tarayya, ku ba mu hujja. Qul, sai Allah ya kuma cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu an mana tambaya ɗaya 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 bayan ɗaya guda tara kenan, ba a samu amsa ba. To sai Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka kuma ce masa har wala yau, wanda yake halittun da suke ko wanda duk wanda yake ƙarƙashin sammai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, da wanda yake saman ko ƙasan ƙasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, la ya'lamul ghaiba, ba wanda ya san gaibu illa Allah, sai Allah shi kaɗai. Shi ma nan question ne, in kuma akwai wanda ya sani to ya ɗaga hannu. Fa inna wahdahu ya'lamu ma ghaba anil hawas, shi kaɗai ne ya san abin da ya ɓuya daga alhawasul khamsa: ji, gani, taɓawa, ɗanɗana, sheƙa. Ma'ana an gane sheƙa ko ba ta tsuntsu ba, yau mutum ya sheƙi abu a hanci. To shi ne Allah kaɗai shi ne ya san abin da ya ɓuya daga wa'annan abin da ya shafi hawasul khamsa ɗin. A gani ko ya san da shi, amma su hawasul khamsa ba su san shi ba. Da yawa za ka iya samun wanda mu ma ɗin da muke da kunne, ai iya wannan ƙarar ruwan da muke ji yanzu ba iya ruwan ne kaɗai yake ƙara ba, amma mu iya ta ruwan muke ji. Akwai wasu abubuwan wasu bayan Allah suna nan suna roƙon Allah, wata ma tsutsa ce zan ƙarƙashin ƙasa tana addu'a a kawo abinci, ba mu san tana yi ba, shi ko ya sani kuma zai kai mata, kai mata abincin da za ta ci. Na gani ko? To ma gaba kenan anil hawas falahul khalq, shine ya halitta, wal qudratu, kuma shi ke da iko da halitta. Ka gani ko? Wal ilm, kuma shi ya san halittu. To saboda haka wa'ancan mutane da suke jayayya da tun daga Annabi Salihu muka zo batun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yaya za a yi a ce shi ne duk cikin mutanen da suka sani a garin Makka? Ai su a ganin su ba shi fi cancanta a ce shi ne mai wai annabin Allah na ƙarshe kuma shugaban annabawa ma, su ba su yarda da wannan ba. Ya kamata Allah ya tuntube su. To sai aka ce ka gaya musu la ya'lamul man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san. Akwai abin da na sani. An lura kun san wani sulhu da aka ko da Kanawa da sai da ya zo a ce a zo a haɗa aiki tare ko wasu za su yi magana ce na san wannan abin da kuke so ku gaya har da ma wanda ba ku sani ba. Ba za ku gane hikimar da yasa na ce a je a haka ba sai nan gaba. Ko to kaga a nan ma duniya kenan da aka ce mana abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko ya hau kan tsauni ba zai gano ba ko? To kaga a daidai wannan lokacin ana ganin kai ƙazan fa tabbata yawa, ya ce mun san wannan ƙazantar, mun san wanda ba ku sani ba, amma akwai hikimar da ta samu kai haka ba za ku gane ta ba sai nan gaba. To shi ya santa kenan tun kafin gaban? Eh, ya santa. To saboda ka aje a haɗa ka kai gaba, nan gaba za a fahimci me. Na gani ko? To wannan fa bawa ne Allah ya yi. Masanin gaibin sai ya sanar da shi gaibu. Ina so a fahimci wani abu ne a nan gunda Allah ya ce, ka san masana cewa kuna cewa manzon Allah ya san gaibu, to ga Allah ya ce la ya'lamu man bis samawati wal ardi ghaiba. Daman da yake duk suna zuwa da lallari. Ya ga ya ce wal lallari maimakon mai illa Allah. To ai wannan ana sanar da ku ne masu jayayya, ba wane ya kamata a ce an zaɓa ba. A rasa ma in ma Allah zai tada mujaddidi sai mai zagin sahabbai. An lura? Su haka wannan shine zahirin da suka sani. Allah to amma ai gaibu ne wannan. A wajen su abin da suke faɗa ai gaibu ne. Ba wanda ya san gaibu ne Allah. To sau tunda masanin gaibu Allah ne, wa ya sanar maka cewa shi wannan ɗin da ke cewa Yana zagin sahabbai. Wa ya sanar maka cewa in sanar da shi masanin gaibin ne ya sanar da shi mai gaibu? A kanka, a kan rayuwarka da kan rayuwar su wanda ke kiransa da sahabbai din. Kila wani ya gingirme ce kamar yaya. Yadda dai ka ji ina faɗa ina ba wani ƙarin ba. Can ba Allah ya ce alimul gaibi ba. Fala yuzhiru ala gaibihi ahadan, masanin gaibu baya an karar da ko ɗaya bisa gaibinsa. An lura illa man irtada min rasulin, ya ce sai wanda ya yarda da shi daga manzo. Man irtada min rasulin. An lura kaga sanin gaibin Allah a nan bai ma ware annabi Muhammadu ba, sai haɗe da shi da shi, kamar yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah take haɗe. To nan ilmin gaibin, alimul gaibi ɗin nan Allah ne, Muhammadu ne. Ka gani ko? To ka nan ma mutum zai garau. To bari in ƙara ma, ya ce abin nan illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yarda da shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu na Ali alaihi salam shine ake kira da murtada, Ali murtada, yardajje da me? Da wannan fagen da aka ce ba wanda ya san gaibu daga Muhammadu sai Allah, sai murtada min rasulin. Ka gani ko? To shine sai yake cewa irin wannan sanarwa kenan, illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Domin shi wannan murtada din shine yake tafe, yayi gaba yayi baya gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi rasadan, saboda ba da kariya. Wane ne escort din manzon Allah? To shine yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, saboda ba da tsaro, saboda halin tsaro, ba dan tsoro ba. Yana gaba ya koma baya, ya yi kwiɓin nan ya da nan, a gani ko? Saboda ba manzon Allah ka. To wannan shine murtada. To shi ma masanin gaibu ne, Allah ya yi ittila'antar da shi da gaibu. To kaga kuma abin da suka sani, in ka ji mutum ya faɗi abin da yake ba sarahatan ba, to me ya kamata mutum ya ƙaddara? Masanin gaibun shine ya sanar da shi kawai, shi kenan, ba sai an yi wani zagaye-zagaye ba. To wannan ne ana magana ne da masu jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ake musu abin da ya shafi jirwaye mai kaman wanka game da batun cewa annabi fa ba fa irinsu ba ne fa, ba fa daidai suke da shi ba. To shine sai ke cewa fala wal qalbu shine halitta, wal qudra shine ke da iko kuma da halitta, wal ilmu shine kuma ya san wanne ne ba wanne ne ba, shine ilm. Wa ma yash'uruna ay la ya'rifu haula al kufari, wa'annan kafirai ba su san au ko kuma man fis samawati wal ardi ɗin nan, wanda suke sararin sammai da ƙasai, ba san wani gaibu ba na Allah, ba ma su san cewa a ayyana yub'athuna ba, yaushe ne za a yi tashin kiyama. An lura, ka san mala'ika Jibrilu ya taɓa zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi a matsayin matashin saurayin Balarabe, ya zo ya wasu tambayoyi game da manzon Allah ko? To da ya ƙarshe sai ya tambayi matasa, sai ya ce masa ai menene ma wanda ya ce haka ne matasa, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, wanda ake tambaya a kai bai fi mai tambayarsa sanin sha'anin kiyama ba. Ma'ana nan ba gurin da za a gaya wa kowa yaushe ne kiyama za ta tashi ba. An lura da wannan? Mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Yanzu idan aka zo aka ce kaman a yi wata tambaya, kwanaki an yi wani batu da wani bawan Allah ya kawo, wani bawan Allah da ya faɗi adadin shekarun da nan gaba duniya za ta yi. Amma wani ya taɓa gani a social media an ɗora? Ce wani bawan Allah ya ce gaba ɗaya duniya saura shekara kaza za ta yi. An lura? To akwai bawan Allah da ya yi wannan magana, ya faɗi adadin shekarun da duniya za ta yi. Ilo ne ce gaya mana in ka sani. A ni ma ji ne an ce ya faɗa. Amma wannan ilimin da kowa da kowa ya kamata ya sani ne, wanda aka yi a gaban su ne suka sani. To a nan gun manzon Allah ba yana nufin shi bai san wai ranar tashin kiyama ba ne ba. Kun lura da wannan maganar? Kasan nan ma wani zai ce da Allah malam kai ka mana wani ƙarin abu na daban. A'a, ai daman ba ku muka ƙara ba. Yawwa, mu ne muke ƙaruwa, da mu mun san da wannan ne, kai ne baka sani ba. Manzon Allah yana faɗin wa'annan da suke zaune a nan gun ba su ahalin a sanar da su batun yaushe ne kiyama din za ta tashi ba, kamar yadda shi Jibril yana da masaniya a kanta.
Duk wanda ajalinsa ya zo, daga nan kiyamarsa take farawa. Wannan ma ilimi ne. In manzo Allah da ya ga dama sai ce masa duk wanda ya rasu to kiyamarsa ta fara daga ranar kuma har ranar da za a tashi. Ka gani ko? To balantana ma dai irin wannan shine abin da ake taɗi cewa mal mas'ulu an habi a'lamu min as-sa'il, wanda ake tambaya game da sha'anin kiyama bai fi wanda yake tambayar da sanin ka'idar Allah ba akan al'amarin tashin kiyama. To saboda haka sai yake cewa ba su da shu'urin ayyana yau ba ne, shine za a tada su daga cikin kabarin su, ayyun sharuna lil kiyama, za a tada su saboda tsaiwa ta tuhuma ta hukunci. Bal daraka ay tadaraka wa takamul, ilimin su yana kammaluwa ne, yana haɗuwa fil akhirah, a lahira. Akwai da yawan da sai in sun je lahira ne za su ga, za su yadda da lahira ko ba yaƙinin su ba su yaƙini ba da duk abin da ake faɗa wuta da Allah ne sai sun ganta gudu da gudu, ya ce la, ashe abin nan da ake faɗa gaske ne. To nan ne sai ce ina ma dai za a dawo da su duniya su zo su gyara, ashe dai Muhammadu ba ƙarya yake ba, ashe Annabi Isa ba ƙarya yake ba, ashe Annabi Musa, su dinga lissafin annabawan da suka sani. Amma da ana nan duniya duk ba su yadda ba duk abin da aka faɗa, amma da ilimin su ya tadaruki a kiyama sai ga gar sai ga gadaga, sai suka ce to yanzu gaskiya sun yadda, sun yi imani. A ce to ai imani baya amfani a lahira, a duniya dama ake so, can ne gidan jarabawa, ka shiga cikin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ka gani? To wanda suka yi imani da gaibu ɗin nan, to shine dada abin da zai zama tana cewa an sun sami girma, imanin su ya amfanar da su. To sai yake cewa wata kamala ilmuhum fil akhirati bi an iktasara ilmuhum bi amri dunya, su duniya kaɗai la ya'lamuna zahiran ne min alhayati dunya, hum ala al-akhirati hum ghafilun. Abin da ya shafi lahira ba ruwan su dan nan ba ma sa so a masa magana, amma da sun ga kansu kwatsam a lahira, ko in kana musu magana mutuwa ba sa so, in mutuwar ta riske su kuma sannan daɗa sun yi shiga tarkon bera. A gani ko? Ba gaba ba baya daɗa. To shine yake cewa fala ya'lamuna al-akhirah, ba su san lahira ba, bal hum fi shakki minha, ba ma haka ba, suna ma da shakku akai cewa da abin da annaba suka faɗa su fa suna ganin kawai dai wani yan dabaru ne dai, su dai kawai su ce dai a bi su, suna neman jama'a su sallama musu, shi yasa suke cewa sun san abin da wani bai sani ba. Abin nan min al-akhirah, dangane da abin da ya shafi lahira, wa hadha fawqa al-jahl, shi kuma shakka ita ce sama da jahilci. Ba mutum ya jahilta, a'a yana ma shakku, yawa ba wai ya jahilce shi ba, a'a yana ma shakku akan cewa akwai lahira, bana da ne a ce ya jahilci abin da yake cikin lahira. Ka gani ko? To shine sai yake cewa bal hum minha amun, kai ma makafi ne su, sun rufe idan su dangane da abin da ya shafi al'amarin lahira. Kal a'mal ladhi la yubsiru, kaman makafan da baya gani. Wal awwalu jahalun basit, na farko batu ne na abin da ya na shu'uri kenan, jahilci ne shimfiɗe, ka gani ko, wanda yake kaman a ce na abin da ya shafi baruri, ko jahilci abin da ya shafi nature na shu'uri. Sai kuma abin nan wasani na biyu shine shakkun kenan, shine ke cewa jahalun ma'al iltifat, jahilci ne tare da iltifati na abin da ya shafi sun jahilci abin, sannan bayan nan suka ma ga bai kamata ma su ƙyale shi ba, suka soke shi da batun ma ba shi. Ka gani ko? Sai me wasalisu, sai na uku, shi kuma abin da ya shafi balhum anha amun, shi yake cewa jahalun ma'a inadin, shi kuma jahilci tare da tsaurin ido, ga abin kuru-kuru sai su rufe ido. Yanzu misali abin da ya shafi ayoyi da suka samu ta gefen su sai hafizahullah bayan waƙi'a, ai kaga jahiliya ta ganta kuru-kuru, ta yi imani da ita, amma dai ta yarda ayar Allah ce, amma ta rufe ido a kai, ta ƙi imani da ita, bata aiki. Haka nan 'yan Najeriya, idan abu ya faru akan sai can gefe, su manyan ƙasa ne suka sani, da shugabannin ƙasa da manyan malamai da sarakuna da sojoji da manyan-manyan 'yan sanda da duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen gudanar da ƙasa, sun san cewa lallai an kashe Malam Zakzaki, kuma kisan da ba zai taɓa yiwa ma a rayuwa, tunda kisa ne na abin da ya shafi masla. Ka san masla ana yi da wuƙa ne a yi gunduwa gunduwa, To amma su sai da aka yi musu musula da bindiga. Kaga ita ragargaza ma ta yi. Amma gashi nan Allah ya tada abinsa. Aya ce kuru-kuru sun san an yi wannan, amma dubi idansu. Kamar yadda muke ji abin da ake faɗin cewa wannan yunƙuri na wannan IG na 'yan sanda la'anatullah alaihi, ni ban ma san sunansa ba na yanzu, wanda yake jagorantar sabon operation da sabon waƙiya da suke so su samar. Yanda ake faɗa in ta tabbata sabon kwangila ce daga Faransa aka bai Tinubu, shi kuma ya danƙa ta a hannun IG na 'yan sanda, shi kuma ya fara sa mata yaji. Ko zai ci, yana ɗauka za ta ci ne ina jin. Ka gani? Amma abin da aka ba wa soja ya iya haukansa, kuma yanzu a ƙare akan IG. To ƙila yan IG ya kasa kuma ƙila a dawo kan 'yan ƙato da gora. Ko inda na ga ƙasa suke wa, ai sama ya kamata a yi. Bahaushe yana cewa babban magana. Menene ake cewa? Ɗan sanda ya ga? Ok, to ba soja ne to ka ya aka dawo daga babban magana aka dawo ƙarama. To in ta tabbata an ce sabuwar kwangila ce shi Tinubu ya karɓo. Mujilin mujilin. Shi ma zai nasa aikin magani. Gashi nan IG ya faro. Ka gani? Tunda daga fara da bismillah ya fara yage lullubin mata ta inda ma Allah ba zai bashi ba. Da ma ya takaita ne a maza to da ɗan dama dama. Amma sai ya fara yage lullubin mata. A gani ko? Amma 'yan Najeriya sun yi shiru. In aka yi iska kuma ta buɗe rufi a rinƙa cewa wai wannan bala'i ka duba ƙwarin rufin nan. Kuna gani ba aka yage hijabi ko shiru. Ko ba ka lura ba? Amma da an yi iska ta tashi da gininnika, ruwa ya rushe gidaje sai a ce wai wannan daga ina? Daga ku ne. Daga ku ne. Dole ne a yi magana. Yanzu masara fa aka rasa. Ba ci ba ne halas. To shi fa hijabi ba wajibi ne ba. Amma fa na yi zanga-zanga akan abinci. Amma an ɗabbaƙa hukuncin da Allah ya ce a yi. Kafirai, bari in ce musu kafirai. Ko suna sallah. Sun yage hijabi sun ce ba za a sa ba. Wanda Allah ya wajabta abu ya ce ba za a yi ba, ya sunansa ko musulmi ne? Ko ce murtaddi. To kafirai sai suka yage hijabi. Al'umma ƙasa kuma ko da yake dai wasu sun yi ƙoƙari, har da ɓangaren masu fina-finai, na ga har da wata baiwa Allah da ake ce mata wace ce Sadau? Rahama Sadau. Kafa sunan ya bi da kuma. Allah ya sada ta da Rahama. Ko? Rahama Sadau ko? Kafa sunan ya bi ta. Ita ma ta fito ta kalubalanci yage hijabi, ta ce ba da shi a ake rigima ba, da musulunci. Sai ta ga dama fa take sawa. Ko ba lura ba. Amma ta san shi. Kaga ba ta musa ba. To kaga rashin sawa ta tana da dama ta ce Allah na tuba na ka yafe min. Na san ka wajabta mana maza hijabi. Amma ba na sawa tunda har gashi ta yi faɗa da mai faɗa da hijabi. To kaga ai akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa kenan a nan gun ko? To sai ya zama tana cewa su waɗannan azzaluman mahukunta sun yage hijabi kuma talakawan Najeriya sun yi shiru. To bayan yage-yagen na mata 'yan harkan da aka yage, yanzu kada kuma a ƙara wani sabon abin da yake biyowa baya. Ai mun ga yadda yake faruwa da kidnapping ko? Da aka dira 'yan uwa aka kwashe wasu aka ɓoye. Har yanzu su Malam Turu suna ɓoye a hannun jahiliya. Al'ummar ƙasa ta ƙi ta ce komai. To ga kidnapping ana ta yi kuma wai ya dame su. Gashi har sarakuna da manya-manyan malamai nan gaba za su rinƙa ɓatarwa. Shehunnai da ustazai, musamman waɗanda suka san sirrin gwamnati ɗin nan. To sun shirya yanzu sun ɗan kakkau da su haka. Ko shi sarkin ai laifinsa ya san sirri ne. A kawar da shi irin su sarkin abin da ya shafi Gobir ɗin nan da sauran. To akwai sarakuna da daman gaske da malamai manya da su azzalumai za su kawar da su. Saboda sun san su. Kada ta ɓare zo suna tona musu asiri. An lura? To kaga wannan makirci ne. Akwai wani malami da ya taɓa karanta ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alaihinna min jalabibihin. Yace to wannan aya a yanzu duk duniya, duniyar Najeriya da ma Afirka, yace ba masu aiki da ita sai 'yan Shi'a, sai dai kuma su halakakku ne. To mu je. Aya ce fa karanta da ya fassara ya ce to kaga wannan aya yanzu ba wanda muka san suna aiki da wannan aya sai 'yan Shi'a, sai dai kuma su halakakku ne. To daɗa wannan halaka ni'ima biha. Ko mun gode Allah da wannan halaka. Halakar da muka ɗabbaka umarnin Allah. To ai kaga wannan, to dama kuma su ma suna faɗa. Ku 'yan sandan Najeriya ko da ba ku san addini ba, ko kuma ku ne musulmi kun ɗauka 'yan Shi'a ba musulmi ba ne.
Tunda matan suka karrama kansu da shiga ta musulunci, ya kamata ku karrama cewa Ubangiji ne ya umarni da saka su wa'annan kaya na hijabi. Kuma ko ba komai a baya duk masanin tarihi ya san yadda aka yi. Na ji ma wani yana magana yana cewa in aiwa masu faɗa a ji su gaya wa aiji wannan abun ba ya yi zafi ba da yawa. Yaƙin hijabi ba sai ya jawo aka yaƙin Khaibara. Sun sani yaƙin hijabi fa shine ya jawo fa aka yaƙin Khaibara fa. To kuma kun san fa Najeriya akwai 'ya'yan Haidara fa. Haidara. To wannan gaga al'amari ne wanda yake mu alhamdulillah mun gode Allah. Allah muke bi. Aka ce ba mu isa ba. To in ku ne za ku bi shi, ku bi shi sai mu bi ku a baya. Ko da mu je mu dala ai mu wuce gaba a bi mu, ko haka sai da ya ce shugabanci yake nema a caya a ba Allah. Ko dubi Imamu Khomeini Qaddisa sirruhu, idan wahalar da ya sha ta shekaru, amma daula tana kafuwa ya ba su su ci gaba da abin, ya ci gaba da imaninsa da rubuce-rubuce. Ko shi ne shugaban ƙasa na farko a Iran? Aha. Al'umma ma aka ba dama su zaɓi kayanta. Ka gani? To nan ma za a sha mamaki. Addini ya tabbata wanda kuke cewa yana neman shugabanci, za ku sha mamaki. Ka gani ko? Kuma yanzu misali ma Imam Khomeini yana ina? Ba ya tafiya zama lahira ba? To ya gama nasa. Saura kuma ku yan baya da aka bari. To wannan shine alal aƙalla. To kaga da ya kamata ne a ce su masu aiki ko 'ya'yan sanda ko? Duk da shi baban nasu bai san komai bai iya magana, jamidi ne. Sanda ko? To kaga ba su da mafaɗi kenan. To amma ai akwai masu faɗa musu ko? Inda baban su zai iya faɗa musu magana ba, to su zo su ji magana daga Allah Maɗaukakin Sarki. To shine sai ke cewa abin da ya shafi jahali na inadi, jahilci na jayayya kenan. Ko baka lura ba, jahilci na rashin sanin cewa eh haka ba ne, a jahilci ne na jayayya. Me zai sa a ce wasu mutane su zo su rinka ɗabbaka musulunci ko koya wa mutane, alhalin muna so mu hana sa hijabin ma suna so su zartar. Naga kwanaki jiya ne ma na ga an ɗoro su ko wajen Abuja ne, kuɗin nan ne na ga an kama wasu masu, an kama suna auren jinsi. Ko ƴan hizba ne sai kama su. Na ce amma wannan masu kama masu ma su ma dai kamammu ne, ba san gwamnati ce ta ce a yi ba. In ka kama mai auren jinsi yanzu sai dai ba a turo soja da ɗan sanda su kama ka, me yasa za ka kama su? Da ya gwamnati ya yadda. To Allah ya tsawaka. Wa qala alladhina kafaru a idza kunna turaba, haka ne? Yake da wa'anda suka kafirce suka ce shin yanzu idan muka mutu muka zama ƙasa, bi an mitna fasirna fil qabri turaba, idan muka mutu muka zama ƙasa a cikin kabari, wa aba'una saru turaban, iyayenmu da suka haife mu sun ba sun zama ƙasa a cikin kabari, a inna la mukhraju, yanzu ka ce yanzu da gaske ne za a fito da mu'minin kabari da kabari lil hisabi da hisabi? Aka ce suna wannan tambaya ne saboda izgili. Mun mutum mun rube mun zama ƙasa. Yanzu ko ɗan Najeriya in ya ce maka ya mutu ya riɓe ya zama ƙasa, me ya kamata mu ce masa? Mu ce kai ne zaka mutu, kai ne zaka riɓe, kai ne zaka zama ƙasa, amma mu ba mu haɗa hanya da mutuwa ba. Mu maso duk wanda ya bar duniya nan ta hanya yana ƙauna annabi da 'ya'yan gidansa, ya sunansa? Shahidi. Shahidi matacce ne? To balantana kuma ku da kuke ta neman ma za ku kashe. Kuma akwai ranar da za ku yi sa'a. In komai namu ya ƙare, akwai ranar da za ku yi sa'a. To kaga mu da mutuwa har abada, mu da riɓe, mu da ƙasa ta ci naman mu har abada, mu da riɓewa a kabari har abada. In mutum ya ce ƙarya ne, ku daina cika baki. A'a, wannan yaƙini ne muke gaya muku da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ba ga 'yan wannan mu nan ba ana ta tono su da kabari, wannan kabari ya rubta sai a ga mutum fes kamar yau aka sashi. Dan daga ƙaramin ƴan ƙanan yara maza da mata duk ga su nan ba wanda ba a tono a gansu lafiya ba. Kai akwai matar da maƙotaka mata da shahidi aka tono da a ganta lafiya lau, ita ma gari take ba. Washe garin wani bawan Allah ya rasu tun ɓatan lafiya, sai aka sa sai aka yi ta kusa da shi aka binne ta. To kabarin ta ya buɗe sai aka ta ba wai shi ɗin ma ita lafiya lau. To ya ka gani jama'a, kaga wannan ai ba ƙaramin al'amari ba ne ba. To fatan mu Allah ya tabbatar da mu. To daman su da za su zama ƙasan su ne suke faɗa, amma mu ba mu yarda ma mun mutu za mu zama ƙasa ba. Saboda me? Saboda mun san Ubangiji mai cika alƙawari ne. Mun yi wula'a ga waɗanda aka ce mu miƙa musu wulaya, wanda in ka miƙa musu wulaya to shikenan ƙasa har abada ita da ci naman ka. Ka gani ko? Kuma ana gaya mana ai cewa duk hafizin Qur'ani in ya mutu baya riɓewa har wala yau ko? Ko ba da wannan ba, Qur'ani daga wa yake? Me ake kira abi? To a gani ko? To.
To saboda haka laqad wa'idna hadha, sai suke cewa an daɗe ana mana wannan alƙawari, hadha al na wannan tashi, na hannu mu wa aba'una da iyayenmu, da an daɗe ana ce mana in an mutu za a tashi, qabala Muhammadin, tun kafin ma zuwan Muhammadu. An daɗe ana faɗa, wai an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsiya. In hadha illa asadi, kawai mu yanda muka ɗauki wannan magana kawai tatsuniya ce irin ta mutanen farko. Khurafatihim, ƙage-ƙage da iktira'at, wa akadhibihim, da ƙaryace-ƙaryace irin na 'yan da. Qul siru fil ardi. Mun yi wannan aya go? Okay, nan za mu tashi? Oh, to shikenan. Yace sai Allah ya ce musu to shikenan, tunda ba ku yarda an mutu za a tashi ba, ku je ku zagaya a duniya. Ai safaru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimin. Ku zaga duniya ku gani an yi mujrimai wanda suka fi ku, kuma wanda suka ja da annabawan da aka aiko kafin Muhammadu din. To ku je ku bincika tarihi na duniya. Daga nan ma ke cewa ai sira. A gani ko? Siru, ku bibiyi duniya ku gani. Ku zaga da ƙafa ko da ƙwaƙwalwa ko da ilimi, ku zaga duniya, musamman yanzu wannan zamanin namu da a Google kana sa sunan wani dan ƙareren kafiri. Yanzu da ka zana abin nan ɗinka Google ɗin ka rubuta daƙa ya nusu. Wai! Yanzu za ka ga an harbo ma da duk yanda aka yi da tarihin da abin da ya kana sawa. Sai kuma ka rubuta Ibrahim Khalilullah, shi ma ka gani wanda suka koma da daƙa ya nusu, ka ga yanda shi mala'iku suka danƙi daƙa ya nusu, da yanda kuma shi Ibrahim salamullahi alaihi ya Allah ya madaukakin sarki ya ɗaukaka al'amarinsa. To sai ka ɗau darasi. To ya ce ku zaga ban ƙasa, ay safaru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimin, ku ga menene aqibar mujrimai irin ku. Ay ahlakahumullahu bil azab, Allah ya halakar da su da azaba. Fa idza safartum ra'aytum atharahum, in dai kun zaga duniyan nan to za ku ga guraban su ko faifayin su, shine atharahum. Wa abin nan, wa sami'tum akhbarahum, kuma za ku samu masana su ba ku labari. Ko yanzu idan mutum aka je ziyara, kaman da yake wannan abubuwan duk da muke faɗa na tarihin, in ka je Iraki, yankin Iran da Iraki nan da Syria, duk nan wa'annan abubuwan za ka tadda su. Duk wani ba annabi ɗin nan, in ka je wannan kwakwaken nan za ka samu cikakke. Da ka samu dattawa da suka sani za ka ji suna ma bayani. Ko kuma mutumin da ya je ƙasar ya ɗan daɗe, za ka ga ana cewa nan gurin wane kenan, annabi wane ne ya zauna a nan gun, bayan sa wane ya zauna, bayan sa wane ya zauna, gashi gashi gashi, ana baka tarihi. To wanda bai yarda ba ya zaga a doron duniya ya gani. In kuma a Najeriya yake mutum bai yarda ana samun shahidai da rayukansu ba, to ya zagaya ya ji, ko kwanan nan ma ya je Sokoto, yaya kabarin Malam Kasim yake, ya je Illela bara waccan, yaya kabarin wani ɗan Fodiya da Allah ta'ala ya karɓe shi, ɗan fareti ne shi ma kabarinsa, yaya kabarin shahidin nan na Ashura da aka yi, wani bawan Allah talla magani fake ya goya a bayan babur yana sa waƙoƙi yana zaga, aka yi waƙiyin Ashura a Illela ya shahada. Sai ga shi ma Allah ya daga nan ma Allah yake buɗe wannan kabarin ba. Sanurihim ce kawai take aiki, ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Saboda kawai Allah yana so sai mutane sun gane. Kabarin sa ya buɗe shi ma sai gashi kamar yadda aka saka shi. To irin wannan makoman muke so. Ko? Na san satin da ya wuce na ba mu labarin mutumin da matashin da ya rasu ko aka gani kabarin sa ya buɗe aka gani. Ko jiya ne ma nake faɗa, wanda ƴan ƙungiya suke ce a kaga wani ya zagi banza, zagin saban da ya zagi banza. An lura? Ka gani gashi nan wallahi Allah ya yi mar rahama, gashi kabarin sa yau shekara 3 da rasuwa. Matashi ne irin ƙaƙƙarfa irin malam Auwalu ɗin nan. A wajen babban layi yake, sai ya rasu a gaban shekara 3 fa, bayan waƙiya shekara waƙiya. Kawai ruwa shi ma ya buɗe kabarin sai gashi ras kaman yanda aka saka shi lafiyayye, kai jikin ma ya ƙara kamar irin lafiyayyen mutum irin ya ɗan je aka ɗan tsoma shi a Abuja wani ɗan ofis haka. An lura? Sai ga mutum tsaf ya suke cewa la ilaha illallah, kaga ɗan shi annan bai ruɓe ba. Wani ya ce ya zagi banza ashe. Oh, wallahi wannan ya zagi banza. To shikenan, in muka koma mantiki da balaga, daman banza yake zaga ko kuma banza ya kuke cewa yana zagi? In aka koma mantiki da balaga, daman banzaye ne ashe kuke cewa ana zagi ko kuwa aka yi? To Allah ya kiyaye, ba ma zagin kowa. To shine yake cewa abin nan za ku ga fa innahum aidan wa sami'tum akbarahum, za ku ji labarin su. Fa innahum aidan kadzabu bil ma'ad. Duk da su din su ma yanda kuke karyata yanzu da ma'ad, su ma sun karyata da ita kuma suna can a ma'adanin ma'ad yanzu haka. Wala tahzan ya rasulullahi alaihim, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alika, kar ka samu damuwa. Shine wala tahzan alaihim, kar ka samu damuwa.
Su ci gaba da abin da yanzu na Allah da annabi jama'a, abubuwan da ya faru kamar sai da yanzu a ce sai ya samu labarin ga Tinubu ya karɓo sabuwar kwangila daga Faransa, har ma an danka a hannun aiki, har ma ya fara aiki. A matsayin sa na wanda ya san waɗannan mutanen ba abin da ba su sani ba wanda Allah ya yi, ai zai ɗan ji cewa to wannan su ya suke ne. An lura a bisa al'ada na da zai ɗan samu damuwa, ba wai damuwan za su ƙara auko wata waƙiya za su ƙara wahalar da mu, a'a, ya ake waɗannan mutane suka rena Allah haka. To sai Allah ta'ala ya ce da annabi Muhammad wala tahzan alaihim, kaka samu damuwa, yi haƙuri ya Muhammad sallallahu alaika wa alika, ai ala haula'il kuffari, ga wa'annan butulu wa'annan muka gwada musu daidai suka kibi. Wala takun fi dhiqin, kuma kaka sami kunci a ranka. Dan yanzu misali yage hijabin nan da aka yi da sunan iftitahi na sabuwar waƙi'a, ai kaga akwai kunci a rai ko? To sai Allah ya ce wala takun fi diqin, ai kaka zama cikin kunci. Kamar yanzu mukaddara ce malam Zakzaki yake bai haƙuri cewa kai ya samu damuwa, mun ga abin da suka yi kuma za mu ɗauki mataki, kuma hakan ɗin ne ma. A lura wannan ba haƙuri ne ga 'yan uwa, amma za mu canza abin da muke ba za mu canza ba. Amma abin da aka yi mana mu kaɗai aka fara yi a duniya? Ba mu kaɗai aka fara yi ba. Alal aƙalla mu ɗauko mafi mutum da an ba mu labarin ma annabi ya taɓa yanke matasan wata ƙabila gaba ɗaya hukuncin kisa akan hijabi. Ta ƙarƙashin wannan muke cewa to kaga hukuncin su ta bakin annabi Muhammad, 'yan sandan Najeriya waɗanda suke wannan aiki a hukuncin su jinin su ya halarta inda akwai gwamnatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda ba ta ba, sai dai a ƙyale ubangijin annabi Muhammad ya saka mana abin da suka yi mana. Ko lura da wannan, to shine sai ya zama tana cewa ake wannan batu. To kaga za mu iya ce kan mu samu damuwa da abin da suka yi, Allah yana nan zai saka mana abin da suke. La yadhiqu sadruka mimma yamkuruna, kar ka samu damuwa a kirjinka ko a zuciyarka dangane da makircin da suke haɗawa, min makarihim, na daga makircin su, fa inna nasimuka minhum, za mu kare ka daga sharrin su. To Allah, kamar yadda ka gaya annabi Muhammad wannan sako ga magajin sa malam Zakzaki, Allah ka yaye kuncin zuciyarsa, ka share hawayensa, ka kare shi, ka kare mataimakansa daga makircin maƙiya. To ina jin nan ne muka zo ƙarshen ita wannan aya, fa inna na'asmuka minhum, za mu kare ka daga su. To Allah ka kare muka kare jagoran mu daga sharrin azzaluman mahukunta. Ma as-salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraj.